Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato na Boda Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Adawiyya. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Adawiyya ya ƙunsa. Adawiyya babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Cikin kwalliya nake sosai. Idan na ce kwalliya kuwa to ina nufin irin ta 'yan matan zamani. Gwanayen yin kwalliyar ta burgewa, masu kuma abin yin kwalliyar. Tun ina 'yar ƙaramata, ƙwarai mutanen da suka sanni suka san ni ɗin gwana ce ƙwarai wajen tsara kwalliya ta yi kyau. To balle kuma yanzu da na zama cikakkiyar budurwa. Taku ɗaiɗai nake yi cikin natsuwar da ke ƙara bayyanar da gwanintar iya tafiyata. Lokacin da na shigo cikin fence house ɗinmu, wurin da Baba ya killace don kiwon dawakan shi. Ƙayataccen wuri ne sosai da aka katange shi da farin katako. Harabar shi kuma aka mamaye shi da koriyar ciyawar lawn ta yi kore shar babu komai a wurin, illa stable ɗin ɗaure da dawakai. Sai ko ginin katako da Baba ya yi ya ƙawata shi da kayan alatu don hutawa a cikin shi. Ina shiga wurin na hango Yaya Almu can nesa sanye cikin fararen kaya, yana riƙe da sprinkler a hannun shi yana fesa wa 'yan shukokin da ke wurin ruwa, saboda kasancewar mu cikin lokacin rani. Can wurin shi na nufa ina tafiya ta a hankali, don haka lokaci mai tsawo na ɗauka kafin in isa wurin shi, saboda kasancewar wurin mai girma ne sosai. Sannu da aiki Yaya Almu. Ya juya a hankali ya kalle ni cikin natsuwa kafin ya maida kanshi ga kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi. Ya sake ɗago ido ya dube ni. Ke kam kin yi sa'a komai naki a makare kike yin shi. Dubi lokaci sai yanzu kika fito? Na ɗan ja baya kaɗan saboda irin kallon da yake yi mini. A hankali cikin sanyin murya na ce mishi, yanzu ma fa fitowa kawai na yi, amma ko karyawa ban yi ba. Da sauri ya ce, i, ai yana da kyau haka ɗin yana da kyau. Sanyin jikinki ya rinƙa ja miki dalilin rashin karyawa a gida. Tunda ke baki san ki tashi da wuri ki yi abin da ya dace ki yi ba. Akan komai sai kin makara. Je ki sai kin dawo. Ne maza na kauce daga wurin feshin da yake shirin jiƙa ni. Na ce mishi ai zuwa na yi dama in ce ko za ka sauke ni ne. Ya ci gaba da aikin shi yana tambaya ta ina su Junaidu. Na ce ai babu kowa a gidan duk sun tafi. Bai ɓata lokaci ba ya kashe abin ya biyo bayana ya wuce ni ban iya yin komai a kan lokaci ba. In mutum yana da abin yi ai ba zai yiwu ya iya haƙurin jira na ba, in dai shi ma ba zama mai latti irina zai yi ba. Kan in fito waje tuni ya tayar da motar da na wuce a gindin bishiyar da ke bakin gate ɗin shiga wajen dawakan. Ina zama a cikin motar ya hau kan hanya har lokacin dai bai daina mitar da yake yi ba. Jaddada mini muhimmancin yin abu a kan lokaci yake yi. Kin san ma ma'anar lokaci kuwa? Ya ɗan waiwayo ya kalle ni. Ban kalle shi ba balle in tanka mishi. Yana da kyau a ce mutum yana kiyaye muhimmancin lokacin shi. Ya rinƙa amfani da shi yanda ya dace. Ya rinƙa barin shi yana tafiya haka kawai ba, ba tare da ya yi wani abin da ya amfani a cikin shi ba. Ki yi ƙoƙari kina amfani da lokacinki a yarda ya dace. Sannan kar ki yarda ki saba da yin latti akan komai ko kuma yawan saɓa alƙawura. Na yi ƙoƙari na buɗe bakina na ce mishi, to yaya afuwan na gode. Gaskiya ne Yaya Almu yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kiyaye lokutansu, suke amfani da su a yanda ya dace. Kullum ka shiga ɗakin shi matuƙar ya gama komai na wunin ranar yana shirin kwanciya, to za a same shi yana rubuta abubuwan da zai yi a wunin mai biye daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Zan yi abu kaza da kaza, ko kuma za ni wurin kaza da kaza. Zai yi kuma wuya ƙwarai a ce bai yi hakan ba. Ma'abocin yawan istighfari da yawan salatin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Kowanne lokaci ko da kuwa wani aiki yake yi, in dai ba magana da wani yake yi ba in ma maganar yake yi yana gama ta za ka ji ya koma kan abin da ya saba yi. Wani irin mutum ne da hira bata dame shi ba. Yakan yi magana ne kawai a lokacin da hakan ya zamar mishi dole. Don ko ni ce na saki baki ina ta surutu ya rinƙa kallo na kenan. Sau da yawa kuma idan na gaya mishi wata magana zuba mini ido yake yi cikin nazari. Sai in na ce mishi Yaya Almu baka yarda da ni ba ne?
Sai ya ɗan motsa kafaɗa tare da taɓa baki ya ce, "Ba zan iya faɗin hakan ba tunda ban saba kama ki da laifin yin ƙarya ba. Sai dai kina da alamomin hakan, don kuwa surutu ya yi miki yawa. Shi mutum kuwa in ba ki sani ba an hore shi ne da faɗin alkhairi ko kuma ya kama bakin shi ya shiru. Amma ba ya yi ta sakin magana ratatata ba." Har muka iso hukumar zaɓe inda aka turo ni zaman sanin makamar aiki. Saboda kasancewa ta ɗaliba mai karatun difloma a Federal Poly garinmu, Yaya Almu bai daina yi min nasiha a kan muhimmancin lokaci ba, ta hanyar kawo mini ayoyi da hadisi da suka jaddada muhimmancin lokacin. Ni kam kullum cikin mamakin Yaya Almu nake, musamman in ji shi yana karatun Alƙur'ani mai girma ko yana kawo hadisi da maganganun manyan malaman addini. Sai in ce, "O'o, ko yaushe ya samu damar yin karatun addini haka oho." Tunda ni dai na san Yaya Almu ne bayan na yi wayo shekarun ƙuruciyar shi gaba ɗaya a London ya yi su. Can Baba ya kai shi karatu tun sa'ad ya gama firamare school ɗin shi. Bai kuma dawo gida ba sai da ya kammala karatun shi. Yaya Almu wana ne da muke uba ɗaya. Mutane da yawa suna yabon shi saboda tsayuwar shi da kuma kulawar shi kan al'amarina. Ni kuwa nake kallon abin da yake mini ɗin a matsayin takura, ko kuma ma in ce 'yan ubanci irin na ɗan uba. Don kuwa kafin dawowar shi gida cin karena nake yi babu babbaka. In ci duniya kuma da tsinke. Shi ne ya dawo ya takura min ya hana ni rawar gaban hantsi. Ya tasa ni gaba da yawan faɗa, da yawan tsawa, da yawan zare ido, da yawan faɗin ke ki natsu, ga barazanar duka a kowane lokaci. Saboda ni wai ya je ya sayi wata sharɓeɓiyar dorina irin ta Baba mai gadin gidanmu, da yake fito da ita kowane lokaci ya sharɓane ta da mai ya shanya ta a rana kafin ya ɗauko ta ya je ya rataye ta a ɗakin shi. Wai don ranar da ya buge ni da ita in ji jiki. Yaya Almu ne ya dawo ya same ni ina tsakiyar zuba shagwaɓata ya katse mini hakan. Cikin ƙasa da makonni 2 kacal da dawowar shi. Kasancewar shi mutum ɗaya tal da Ummana ba ta ɗaga ido ta kalli abin da ya yi mini, balle ta tambaye shi dalilin yin hakan ya ba ta cikakkiyar dama ta shiga harkokin rayuwata, ya takura su. Kafin dawowar shi, ni ɗin shagwaɓaɓɓiyar yarinya ce ta ƙin ƙarawa. Ga shi dai ni kaɗai ce 'yar da Ummana ta haifa, ni kaɗai ce kuma 'ya mace a wurin Baba. Ga ni kuma da sunan mahaifiyar shi, kowa a gidanmu gudun ɓacin raina yake yi. Don kuwa ya san ɓacin ran nawa yana nufin ɓacin ran Umma. Don kuwa a fili take faɗa ba ta ɓoyewa, da a ɓata wa Adawiyya rai gara ita a zo inda take a ɓata mata. Wannan dalili ya sa kowa yake kaffa-kaffa da ni, saboda an san abin da ɓacin ran Umma yake nufi a gidan nan. Yau na zama zagin Baba ba komai ba ne a wurina. Haka nan in na ga dama ina iya warware yatsuna in wanke fuskar na gaba da ni da mari. Yin hakan ba wani abu ba ne. In an kai ƙara a wurin Umma haƙuri take bayarwa ta ce ƙuruciya ce, wata rana ko da kuɗi aka ce ta yi hakan ba za ta yi ba, don ta yi hankali. Haka nan da wayona na san Umma tana goya ni ta kuma ba ni abinci a baki. Ina cikin wannan sha'anin ne ya dawo ya same ni, bai kuma yi kwana 14 a gidan ba. Sai da ya ɗauke ni daga gidan ya kai ni makarantar sakandaren 'yan mata ta kwana. Dama kuma ya zo ya same ni ne ina JSS1. Ya kuma yi hakan ne ba tare da ya shawarci kowa ba, bai kuma sanar da makarantar da ya kai ni ba, balle a samu damar kai mini ziyara. Yana kai ni makarantar nan, nan na tsinci kaina cikin wata irin matsananciyar rayuwar da ban taɓa mafarkin ana yin irinta ba. Ni da na saba tashi daga barcina Baba Talatu ko Umma, wata a cikinsu ne za ta yi min brush ta yi mini wanka, ta ɗauro mini alwala sannan in fita in zo in yi sallah. A shafa mini mai a tayar da ni a sanya min yunifom ɗina, a kawo mini abin karyawa na in karya. Direban da yake kai yaran gidan namu a makaranta ya yi ta zirga-zirgar neman in fito, in ban ga dama ba in ce ni ban gama ba. Umma ta ce mishi kai je ka in ta gama za a kawo ta. Wata rana a kai ni, wata ran kuwa in ce ba za ni ba. In hau gado in yi kwanciyata da yunifom ɗin a jikina ina kallon fina-finan yara. Shi ne wai Yaya Almu ya ɗauko ni ya zo ya jefar da ni a wannan fankaceciyar makarantar da kowa ta kanshi yake yi. Wuni nake yi ina kukan baƙin ciki da rashin sanin abin yi. Tun ina baiwa yara tausayi su taru suna bani haƙuri sai suka koma cewa ai sai ki yi ta yi har sarkin kuka ya zo ya same ki. Da yake kin ga wata wacce ba daga gida ta fito ta zo nan ba, da za ki tasa mu a gaba da kuka kowane lokaci in ba ki sani ba mu gaya miki, mu ma duk iyaye ne da mu, suna son mu kuma suka kawo mu. Ba ke kaɗai ce mai iyaye ba. Da abu ya kai matuƙa ma suna ganin hawaye sun soma zubowa daga idanuwana za su watse su bani wuri.
Suna faɗin mayya, in baki daina kukan nan ba sai mamanki da babanki sun mutu, kya yi kukan mai dalili. Wannan kalma tasu ita ce ta yi matuƙar razana ni. Ta yi dalilin da na daina kuka na koma zaman baƙin ciki da damuwa da ƙunci da yunwa. Ina cikin wannan halin ne har ranar ziyara ta zo. Yaya Almu ya kawo min ziyara yana sanye da fararen kaya kaftani da wandonsu. Sun yi matuƙar karɓar shi. Riƙe hannuna ya ja ni ya kai ni cikin motar da ya zo a cikinta, wacce take ta kan shi, saboda ta dace da samun ma'abocin tsafta. Tasa ni a gaba yana yi mini kalamai saboda irin kukan da na rinƙa yi mishi. Haƙuri kawai za ki yi Rabi, ya zame mini dole ne kawai in yi miki hakan. Saboda ba zai yiwu in bar ki ki girma cikin yanayin da na same ki ba. In ne miki hakan ban yi wa kaina adalci ba, ke ma kuma ban yi miki ba. Haka nan ban yi wa baba ba. Ke ɗin kina buƙatar zama jaruma ne saboda al'amuran da ke gabanki. Ki zama wacce waɗansu za su dogara da ke, don tsayuwarsu ba wacce ba za ta iya dogaro da kanta ba. Komai sai an yi mata. Ki zama wacce ta san darajar ɗan adam da girmama shi, ba wacce take taka shi a duk lokacin da ta ga dama ba. Wannan dalili ne kawai ya sa na raba ki da gida. Don haka ki yi haƙuri ki saki ranki ki kwantar da hankalinki. Ki koyi mu'amala da mutanen da kika samu kanki a cikinsu don ki ji daɗin rayuwa tare da su. Har ya yi maganganun shi ya gama ban tanka mishi ba, ban kuma daina kukan da nake yin ba. Ina ƙawayenki? Ya tambaye ni yana kallo na cikin natsuwa duk da bai furta ba. Tsananin ramar da ya gani a tare da ni ya ba shi tsoro da tausayi. Ki yi ƙawaye 'yan guda biyu ko uku za su taimake ki ki fita daga cikin damuwa mai yawa kin ji? Ban amsa mishi ba ya ci gaba da magana. Ki mai da hankalinki akan karatunki, ki shiga duk harkokin da ake yi a makaranta za ki ji daɗi. Yanzu mu je in kai miki kayayyakin amfanin da na zo miki da su. Ban tanka ba ban kuma Musa mishi ba. Shaƙe bayan but ɗin shi yake da kayayyakin amfani gaba ɗaya aka jira su aka shirya mini su a lokata. Da lokar yarinyar nan da ke kusa da ni Asabe Aliyu. Duk yaran da muke ɗaki ɗaya kuma sai da ya ba su sabulai da omo da kayan ti. Sannan ya kama hanya ya tafi ya bar ni ina ta famar kukan takaici. Wanda in ban da tsananin tsoron shi da nake ji, da riƙe shi ne na ce mishi ya kai ni kawai wurin ummana. A haka na yi zaman makaranta. Tun ban iya hidimominta ba har na koya kullum ba ni da wani aiki in na kwanta sai na lissafin ranar hutu. Ranar da Yaya Almu ya gaya mini kenan zai kawo ni gida in sadu da ummana. Ranar da zuciyata ta rinƙa shakkun isowata saboda tsaikonta da nake gani. Duk ranar ziyara dai Yaya Almu bai fashin zuwa. In zai zo kuwa hatta ruwan sha kawo mini yake yi. Amma duk da haka a banza ban ganin alherin shi. Ƙawayena dai ba su da wata hira in ban da hirar kai yayan Rabi'atu yana son ta.
Ji ranar nan ma da ya zo ya yi mata abu kaza da kaza, mu ma ya ba mu abu kaza da kaza. Ni kam zuba musu ido kawai nake yi ina kallon su. Ana gobe za a ba mu hutu kuwa ni kam kwana na idona biyu ko gyangyaɗi ban iya yi ba saboda zumuɗi. Gari na wayewa na gama shirina ko wanka ban yi ba na tasa jakata a gabana. Ina zaman jiran zuwan Yaya Almu da na rinƙa ganin kamar ba zai iso ba. Sai wajen ƙarfe 12 ya iso. Kan nan ma kuwa na riga na gaji da jira. Wai da ya kalle ni sai ya ce mini na ɗan sarara ne ki samu ki gama kintsa kayanki. Ban tanka mishi ba kawai yaran ajinmu suka biyo ni da jakata suka kawo mini ita cikin motar. Yaya Almu shi kuma ya kawo kuɗi ya ba su. A gida ranar Ummana da Baba Talatu kuka suka yi ta yi suna fyace majina ana ba su haƙuri da suka gan ni. Mu je in yi miki wanka in dirje miki wannan dattin da ya zauna miki a jiki saboda rashin wanka mai kyau, in ji Baba Talatu. Na ce mata a'a zan yi wankan da kaina. Da daddare muna kwance a kan gadon Umma tana ƙanƙame da ni tamkar so take ta maida ni cikinta ta ce, bari hutun nan ya zo ƙarshe zan ga yadda za a yi Lamiɗo ya ce zai maida ke wannan makarantar. Ja'irin yaro kawai. Ya je ya kai ki wata munafukar makarantar da ya ƙi faɗar inda take balle in rinƙa zuwa duba ki. Inda na san inda kike ai ko ban rinƙa zuwa ganin ki kullum kullum ba zan je kowanne sati. Ni kam tun da Umma ta ce ba za ta bari Yaya Almu ya maida ni ba na samu kwanciyar hankalina. Nan da nan na yi kyau na yi kumari. Ƙibata ta soma dawowa. Kullum ina tare da Ummana, ita da kanta dai ta yarda cewar wai zaman makarantar ya canza ni. Na zama natsatsiya mai son aiki na daina zagin mutane ba na ma shiga harkarsu in ba su ne suka tsoma ni a ciki ba. To amma kuma ta kafe kan cewar wahalarta ta yi yawa, don haka zan dawo gida a canza mini wata wacce za a ninka ba ni cikakkiyar kulawar da ta dace da ni. Shi kam Yaya Almu harkokin shi kawai yake yi. Tsakanina da shi dai ina kwana ne ina gajiya.
In na yi kamar ban gan shi ba kuma shi ma ya yi kamar bai san da ni ba. Ni kuwa ko motsin tahowar shi na ji sai in yi maza na shige ɗakin Ummana don ban son ganin shi. Ran nan da safe ranar wata Litinin ya shigo falon Umma da safe cikin shirin fita. Shigar shi ce dai a tare da shi ta fararen kaya kamar kullum kuma ya yi kyau yana sosa kunnen shi da ɗan makullin motar da ke hannun shi. Ina Rabi take Umma? Ba tare da ta yi wani tunani ba ta ce mishi tana ciki. Ya buɗe bakin shi ya kira ni, Rabi, mu je nan ki yi mini rakiya. Kullum kalmar da yake amfani da ita kenan in zai ce in yi mishi rakiya. Don ya sha fita da ni a hakan. Don haka abin bai zamo mana wani sabon al'amari ba. Mun fito mun hau kan hanya muna tafiya ya ɗan juyo ya kalle ni kafin ya tambaye ni, yaushe ne hutun ku zai ƙare? Sai da na ji ƙirjina ya yi dam kafin na shiga kici-kicin ƙoƙarin tunowa cikin fargaba da tsoro. Sai dai ban iya tunowa ba saboda tun da aka ba mu hutun ban taɓa damuwa da son in san yaushe hutun zai ƙare ba. Ni dai buƙatata kawai ita ce in gan ni a gida. Tsawon lokaci ina nazari ban iya ba shi amsa ba sai shi da kanshi ne ya gaji ya ce mini, hutun ya ƙare tun shekaran jiya don haka yanzu ɗauko ki ne zan mai da ke makaranta. Kar kuma ki ce za ki yi mini kuka don wancan karon wahalar da kika bani ba ƙarama ba ce. In kika ce za ki sake yi mini haka a yanzu ba zan rinƙa zuwa duba ki ba. Ƙanƙame bakina na yi na riƙe don kar ya ji ƙarar kukan da nake yi, na yi ta zubar da hawaye kawai. Har muka isa makaranta kuwa maganganu yake yi mana kan muhimmancin ilimi da kuma iya mu'amala da jama'a. Muka isa makaranta ya buɗe bayan motar shi ya ciro jakunkunan da ya riga ya yi mini siyayya. Yara suka ɗibar mini jakunkunan ni kuma na bi bayansu ina kuka. Ina shiga ɗakinmu yaran da na tarar a ciki suka hayayyako mini. Kai Rabi'atu, hutun ma ke da kuka kika dawo? To mamanki ta bar ki a gida mana kawai ta rinƙa ɗora miki tallar kamu. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya suna faɗin ai kuwa wannan za ta yi kyau da ɗaukar tiren kamu da sassafe. To a kwana a tashi haka dai har na haƙura na saba da zaman makaranta. Har na ƙwaci kaina wurin yaran da sakarcina ya sa suka raina ni a farkon shigata makarantar. A haka na kasance har na zo aji uku muka yi jarabawa na dawo gida. Ina jiran fitowar sakamakona har a wannan zaman ma Yaya Almu bai bar ni na sarara ba. Sa min ido ya yi ya kafa mini dokar tashi in je masallacin gidanmu da asuba in yi sallah. Bai yarda a ce mishi na yi a ɗaki ba. In na zo masallacin ma wai sai na bari ya gan ni tukunna kafin in bar masallacin in dawo ɗaki. Ni kam cewa Umma na yi sai dai ya san yadda zai yi da ni. Ba dorina ba, ya sa takobi ya fillace mini kai. In ga ƙarshen ƙiyayya kenan da tsana. A ce tun daga nan sai na tafi har masallaci kafin in yi sallah. Umma ta zuba mini ido tana kallo na ta ce, ba dai Babangida kike wa waɗannan maganganun ba ko? Na ƙara ɗaure fuska na ce mata shi mana Umma, ai kina kallon abubuwan da yake yi mana na 'yan ubanci, amma ba ki taɓa yi mishi magana ba. Ta kama baki ta riƙe nuna alamar mamaki ta ce, Babangida ne mai nuna miki 'yan ubanci? Na ce i mana. Ta gyaɗa kai tare da cewa lallai ba ki da wayo. Sau biyu na san Yaya Almu ya kira ni ya jaddada mini dokar da ya kafa mini ta zuwa sallar asuba a masallaci. Bai kuma yarda in zo in tafi ba tare da na jira mun haɗa ido da shi ba. Ni kuwa na yi ko in kula. Ran nan da Umma ta zo tana tashi na da asuba ma kurma mata ihu ne na ce, ni Umma ki bar ni, ni ki daina tashi na a wannan muƙu-muƙun sanyin. Ina jin Yaya Almu a lokacin da ya zo gaishe ta yana gaya mata har yanzu Rabi ba ta soma zuwa sallar asuba a masallaci ba, kamar yadda sauran yaran gidan suke zuwa. Umma ta ba shi labarin sakarcin da na yi mata sanda ta zo tashi na tana dariya da ta gama. Sai ta ce mishi ai ina ganin haƙuri za ka yi da wannan dokar sai baɗuwar haka nan ta ƙara ƙwari. Bai ce mata komai ba ya sauko musu wata hirar. Washegari kuwa da asuba ina cikin kwanciyata ina lulluɓe cikin bargona mai laushi, sai kawai na ji an fige bargon na shiga rarume-rarumen abin rufuwa ina faɗin, Umma me haka, Umma me haka? Umma ba na son irin wannan kan in ƙarasa faɗin abin da zan faɗa ɗin sai kawai na ji saukar bulala a jikina tsal tsal. Saboda gigicewa sai na saki fitsari a kan gadon. Kafin na iya kurma ihu da gudu Baba Talatu ta shigo tana faɗin, me uwar ɗakina ta yi wa Lamiɗo, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka huce ka haɗiye wannan fushi da ka yi. Da sauri ya juya ya fita ya bar ɗakin. Ni kuwa na samu damar kurma ihu ina birgima a cikin fitsarin da na yi.
Ita kuwa sai rarrashina take yi tana kakkama ni. Da ƙyar ta shawo kaina na yarda na je na yi wanka na yi alwala na zo na yi sallah. Tun daga ranar tashi ɗaya Umma take yi mini ta ce mini tashi ki yi alwala ki tafi masallaci an kira sallah. In kuma kin ƙi kin san sarai Babangida zai shigo har nan ya zo ya same ki. Ina ji tana faɗin haka zan tashi in je in yi alwala in nufi masallaci. Tun ina tashin ina tsaki har na saba ya zame mini ɗabi'a.
A wannan zaman da na yi ne Yaya Almu ya tilasta mini cin abinci tare da yaran gidanmu. A farko ya haɗa ni da waɗanda na girma, da na ce mishi ba su iya tauna ba kuma in muna cin abinci suna ci mini gabana, sai ya ce to ya raba ni da su ya haɗa ni da waɗanda suka girme ni. Ya kuma gaya musu cewar tun da ni ce ƙarama to ni ce zan rinƙa zuwa ina ɗauko abincin. Idan na gama kuwa in fita da kwanukan, su kuma abin nema ya samu. Don su dukansu da wuya in akwai wacce ba ta jin haushina, saboda rashin kunyar da na rinƙa yi musu a baya. Don haka gaba ɗayansu tasa ni a gaba suka yi in na yi magana su kai ƙarata wurin shi. Suka haɗa suka takura mini babu halin in ce na ƙoshi sai su daka mini tsawa su ce, kaman wa za ki bar wa siɗi. Na gaji da matsin su na ce mishi ya maida ni cikin yaran kawai. Ya ce a'a, a nan yake son ganina. A haka na zauna a gida har lokacin komawa makaranta ya yi. A wannan karon ni da kaina na gaya wa Yaya Almu wasu daga cikin sayayyar da ya yi mini. Sai dai hakan ba yana nufin na soma son karatun ba ne. A'a. Sanin dai kawai da na yi ya zama dole in koma, don haka a yanzu Allah-Allah nake in gama makarantar in dawo gida, in ga kuma inda za a sake tura ni da sunan karatu. A makaranta a yanzu na wartsake na fita daga cikin mafi yawancin wahalhaluna da na yi gamuwa da su a karatuna na jiniyo. A yau na zama cikin 'yan mata masu faɗa da yawan yara tsorona suke yi, wasu don tsiwata, wasu kuwa don kullum cikin ba su abin masarufi nake. A haka har muka zo ajin ƙarshe wato SS3. Muka yi jarabawa muka dawo gida sakamako ya fito na samu C guda biyu da B ɗaya. Ba zan iya kwatanta ɓacin ran Yaya Almu ba. Ranar da ya duba sakamakon nawa ya zo ya tasa ni a gaba ya ce, "Credit a Hausa da Islamic Rabi." Na ɓata rai na ce, Allah bai wa wasu F9 haƙuri. Ya kalle ni cikin takaici ya ce, to amin. Alhaji Bello Mustapha sanannen mutum ne da sunan shi ya riga ya shahara saboda dalilai masu yawa. Farko dai kasancewar shi babban ɗan kasuwa yana riƙe da sarautar gargajiya a garinmu. Ban da haka mai taimakon jama'a ne, gidanmu babban gida ne ƙwarai. Ba zai yiwu in tsaya ina kwatanta girman shi ba. Abin da zan iya faɗi kawai shi ne da katangar gidanmu da ta penthouse ɗinmu su ne suka mamaye sashin ɓangaren da muke gaba ɗaya girman gidanmu ya wuce a tsaya ana kwatanta shi. Akwai sashin Baba da na wurin saukar baƙin shi da wurin ajiye motoci da ɗakunan taro da sashin matan shi guda uku waɗanda aka yi musu ne ba da jimawa ba. Akwai sashin yara maza wanda shi ma kashi biyu yake, ɓangaren samari da na yara ƙanana. Haka nan sashin 'yan mata shi ma yake ga ɓangaren masu aiki da wurin yin girki. Haka nan can ƙarshen bangon gidanmu ta baya wani babban fili ne da aka yi shuke-shuken bishiyoyi a wurin kuma Baba yake kiwon raguna, amma ba sa iya shigowa cikin gida saboda a killace suke. Iyali ne masu yawan gaske a gidanmu a lokacin da na taso ina ƙaramata mu kusan 40 ne yara a gidan maza da mata manya da kuma ƙanana. Amma daga cikinmu duka mu biyu ne kaɗai muke amfani da sunan Baba daga ni sai Yaya Almu. Duk sauran 'ya'yan dangi ne da na tsofaffin abokan da aka taso tare. Don ko a kan idona ma an kawo yara da yawa daga ƙauyenmu waɗanda suka isa sawa a makaranta don ma dawowar Yaya Almu ya ajiye ƙa'ida na kawo yara ɗaya ko biyu daga gida guda. In za a kawo biyun kuma to sharaɗi ne a kawo mace da namiji ba maza kawai ba. Shi ne abin ya ɗan yi sauƙi. Amma inda don ta Baba ne shi babu ruwan shi. Ko guda nawa za a kawo ba zai ce komai ba. Baba mutum ne mai ɗaukar nauyi da ɗawainiyar jama'a bai taɓa gajiya da hidimar mutane ba. Riƙon 'ya'yan 'yan uwan da yake yi ya ɗauki hidimar komai na al'amarin rayuwarsu bai hanawa kuma iyayensu su taho neman wasu buƙatun nasu a wurin shi, tun ma ba lokacin damuna ba. Kullum za ka same shi yana aiken kuɗin takin zamani, wai wanda za su yi amfani da shi a gonakinsu. Wata ran ina tare da shi yana ta faɗin abin da za a bai wa kowanne na ce mishi haba Baba, kuɗin takin ma kai ne mai ba su in sun yi noman fa ba sa kawo mana komai gidan nan sai ya kalle ni ya yi murmushi ya ce, ai sun taimake ni uwata da suke yarda in sun karɓi kuɗin takin su tsaya su noma gonakin nasu, su samu abin da za su ci ba su rinƙa jiran sai ni na kawo musu ba. Shi ɗan uwanka makusanci da kike ganin shi, yana da haƙƙi mai girma cikin abin da ka mallaka. Shi ya sa ma ba ya cikin lissafin mutanen da aka ce ka bai wa zakka kin gane? Na ce mishi i Baba. Baba mutum ne mai sauƙin hali ga sanyin rai ga haƙuri ga karrama mutanen da ba su san shi ba. Sukan yi mamakin ganin shi in an ce musu wannan shi ne Bello Mustapha da kuke jin sunan shi, saboda sauƙin al'amarin shi. A kullum za ka same shi ne cikin yadi ɗan shara da aka yi wa ɗinkin kwaɗo na linzami.
Dawowar Yaya Almu ne ya tsara zaman gidan ya zamo samarin gidan suna da ƙarfi sosai a kan al'amuran gida. Su ne ma suke tafiyar da mafi yawancin al'amuran gidan. Maimakon da da matan gida ne suke sa ido a kan komai tunda Baba ba mazauni ba ne. Tsarin da Yaya Almu ya yi ne ya sa gaba ɗaya yaran gidan suna ƙarƙashin kulawar Yaya Zubairu ne. In an kawo sabbin yara shi ne zai ba su wurin zama da sutura, shi zai yi maganar sanya su a makaranta. Wurin shi ake kawo ƙara, babu wani mai hukunta yara a gidan idan ba shi ba. Amma da idan aka kawo aka yi wa laifi sai ya yi duka, to an hana yin hakan, babu mai 'yancin hukunta kowa sai dai a kawo ƙara wurin Yaya Zubairu. Hakan sai ya tabbatar da bin doka da oda, ƙarami ya girmama na gaba da shi, shi kuma babba ya yi wa na ƙasa da shi adalci. Yaya Junaidu kuwa shi ne yake kula da sito ɗin gida, shi ke fitar da duk wani abin buƙata, tun daga kayan abinci har zuwa na masarufi, duk wani abin amfani a wurin shi ake karɓa. Hakan ya taimaka ƙwarai wajen rage yawan ta'adin da ake yi wa Baba a gida. Haka nan in Baba zai zo gida shi ke zuwa ɗauko shi a airport. Sai Yaya Kabiru shi ne yake kula da cefanen gidan, a hannun shi komai na cefane yake, saboda dama matan Baba ba sa cikin waɗanda ake yin girki da su. To.